Danniya. Ba ma son kafirci. Ba ma son zalunci. Mu adalci muke so. Yaƙar Nijar zalunci ne. Aiki ne na Yahudawa.
Idan aka yi shiru, bala'in da zai gangaro sai ya shafi uban kowa. Kar ka ɗauka ya kai ba ruwanka, ka ce ai ni ba kan iyaka nake ba. Ina tabbatar maka da cewa idan aka bari wannan jangwalallen tsohon, wannan tsohon da baya iya riƙe kansa yana tangal-tangal, in aka bari ya jangwalo, to wallahi tallahi za ta shafi uban kowa. Wannan yaƙin ya yi kama da yaƙin da aka yi da ƙasar Iraki da ƙasar wato Iran, inda aka zuga ƙasar Iraki ta aukawa ƙasar Iran. Duk musulmi ne, duk gaba ɗayansu kowa yana cewa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, amma haka aka dinga kashe juna, aka dinga kashe juna. To wannan bala'i ne ba na wasa ba. In gaya ma gaskiya, shi wannan bala'in idan suka jangwalo shi da Najeriya da Nijar, za a shiga da bala'in da ba a taɓa shiga irinsa a tarihi.
That is federal government decision to invade our sister Niger Republic. We are very much concerned and we are very much surprised to hear that the President of the Republic of Nigeria, Mr. Ahmed Bola Tinubu, is seeking permission to take military action against Niger. We say that taking any military action against Niger is taking military action against
Muhammadun Rasulullah. Ba mu yarda da zalunci ba. Yaƙin Nijar zalunci ne. ‘Yan uwanmu ne su. ‘Yan uwansu ne mu. Ba mu yarda ba. Ba mu amince ba. Ba ma so. Ba ma son zalunci. Labbaika ya El-Zakzaky.